Alaikum wa rahmatullah wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. A ‘yan uwa, mune ma kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna maku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel mai albarka. A insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi a alkawanta a jiya cewa yau za mu kawo maku sirrin hana mace aikata zina. To Allah ya ba mu iko, wani bawan Allah ne ya mu tambaya a ta sirrin a comment, sai muka ce to insha Allahu za mu kawo. Ya ma tambaye mu na mace ne kawai, muka ce to insha Allahu har da wanda za a yi ma namiji a hana shi ya dinga aikata zina, insha Allahu duk za mu kawo baki ɗaya. To Allah ya amince cikin ikon shi, cikin yarda shi, a mun zo muku da shi ainihin wannan waɗannan sirruka. To da farko, idan za a yi ma mace budurwa ko jawara ko mata aure wannan aiki, abinda ake samu, za a samu kan kunkuru. Kan kunkuru, a kan kunkuru ba shi da wahalar samu. Da an je aka samu irin baushina na mutanen da ke shiga daji suna farauta haka, ko irin masu sai da kayan itace, kayan magunguna a kasuwanni, insha Allah za a samu kan kunkuru cikin sauƙi. A to idan aka samu shi ainihin kan kunkuru, sai a samu kan bishiya. Kan bishiya, idan aka samu kan bishiya, sai a samu kan cinnaka. Kan cinnaka naka dai, wannan cinnaka mai cizo, wannan ɗan ƙaramin ƙwaron wanda yake cizo, za a to sai a samu kanshi, sai a ba su su bushe. A idan suka bushe, za a dake su. Idan aka dake su suka daku, sai a zuba su a cikin buta. A cikin buta sai a ba mace, sai a mata dabara, ba sai a nuna mata ga misali ba, kila ga maganin da sai a nuna mata wani magani ne dai na wani abu kaza wanda aka san aka yi mata bayani kan shi, za ta karɓa hannu biyu ta ci gaba da amfani da shi. Idan aka bata ta ringa yin tsarki da shi, aka samu ta yi tsarki da shi na tsawon sati ɗaya, to insha Allahu ta'ala magana ta ƙare. Wani ɗa namiji ya daina kusantar ta, sai dai mijin da ya aure ta, insha Allahu ta'ala. A kamar yadda kuke gani, kan bushiya na noƙewa, a haka kan kunkuru ma in ya ga dama zai nokar da shi. To insha Allahu ta'ala, shi kuma kamar da kuka san kan naka da raɗaɗi in ya ciji mutum. A to insha Allahu ta'ala, dukkanin wanda ya je da niyya ya kusanci macen da ta yi tsarki da waɗannan abubuwa, a wato ainihin mazakuta ta za ta noƙe kwata-kwata, za ta noƙe, za ta ƙi fitowa kwata-kwata. Sannan zai ji tana mai wani ƙaiƙai kamar ana cizon shi. Dole ba dole dole, ko ya ki ko ya so, dole ya haƙura ya ƙyale ta. Sannan kafin mu tai na mazan, in ya kasance mace tana gantali haka, tana yawace yawace, mata aure ce ko ko budurwa ce ko ko jawara ce, kuma ake so a hana ta. To abin da ake yi shi kuma, za a samu zuciyar kaza. Zuciyar kaza, kowace irin kaza dai, zuciyarta ake so guda uku. Idan aka samu zuciyar kaza guda uku, sai a samo kaucin ceɗiya. Kaucin ceɗiya, idan aka samo kaucin ceɗiya, sai a samo manta'uwa. Ko wani haki da ake ce ma manta'uwa, shi ma idan ba a san shi ba, aka je wurin masu da irin magunguna a kasuwa, masu da itace kasuwa, za a same shi kowace kasuwa insha Allah. Idan aka samu waɗannan abubuwa guda uku, za a dake su. Idan aka dake su, a ranar Lahadi ake so a dake su. Aka kammala samun su, aka dake su ranar Lahadi, a kullum za a karanta Wa man tabi'ani fa innahu minni, wa man tabi'ani fa innahu minni kafa bakwai. Har tsawon sati ɗaya kullum a tofa kafa bakwai a cikin waɗannan abubuwa da aka dake da zuciyar kazan, aje ta za a yi ta bushe, da shi kaucin ceɗiyai da ainihin ita manta uwai. Za a dake su, in suka bushe sai a tofe su. Idan aka ringa tofa masu wa man tabi'ani fa innahu minni kullum kafa bakwai a har sati ya dawo, to ranar Lahadi sai a ringa zuba mata abinci ana bata. To wallahi bata isa ba, ko kara kara aka sa a ce ta ketara, ta ketara. Insha Allah za a samu galaba a kanta. Za a iya mata aure, budurwa ba ko jawara, duk wata mai yawon gantali da ake so a kulle ta ta daina, insha Allah aka yi mata wannan aikin za a samu nasara da ikon Allah, da izinin Allah. Sannan shi kuma namijin da ya kasance shi ma yana aikata zina, ko ba dan uwanka ba ne ko abokinka ne misali, baka so yana aikatawa, kai kuma baka so, abinda za ka yi mai, za ka samu dusar maiwa. Dusan maiwa, idan ka samu dusan maiwa, gero ne maiwa ko? To idan ka samu dusar shi, idan ka samu dusar shi, za ka je ka lallaba ka samu shi inda ainihin namiji ya fitsari, za ka ɗan ebo ƙasar wurin da ya fitsari, sai ka balbaɗa mata wannan dusan maiwai. Idan ka barbaɗa mata wannan dusan maiwai, a kafin ka sa fitsarin za ka rubuta, za ka karanta ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina, ka tufa, ka tufa a kafa 41, sai ka tofa jikin dusai, sai ka kawo wannan ƙasar da ya fitsari, inda ya fitsari, sai ka game da dusai. Amma idan ka haɗe ka cakuɗe, abinda za ka yi, za ka raba dusai kashi biyu, saboda ana so a karya asirin. Za ka raba dusai kashi biyu, rabi sai ka je ka kai ma tunkiya ta cinye, sai ka ƙyale shi. To insha Allahu azzakarin shi ya daina tashi har abada, sai in ka je ka karya. In kana so ka karya wannan rabi, shi sa muka ce za ka raba rabi biyu. Rabin duk lokacin da ka buƙaci ka karya shi asirin, lokacin ya yi aure ne, an ga ya samu natsuwa, ya shiryu, sai a je a wannan rabi sai a ebe ta, sai a je a kai ma ainihin rago ya ci. To shikenan, da an ba rago ya ci, shikenan asirin ya kare. Tunkiya ake ba ta ci in za a kashe mai shi ainihin azzakarin ya daina amfani baki ɗaya, ya daina tashi, saboda ya daina aikata zinace-zinacen. To haka za a yi mai, za a kai ma tunkiya ta ci. In kuma ana so a karya, dama rabi rabawa ake biyu. Duk lokacin da aka buƙaci a karya, sai a kai ma a ainihin a rago ya ci. To insha Allahu shi ma wannan an gama da shi. Duka ɗan waɗannan sirrika mujarrabai ne, sai a daure a yi ƙoƙari a je a jaraba. Sai kuma mun sake kasancewa da ku a wani lokaci insha Allahu ta'ala. Ma'assalam.